'Yan NYSC na fama da matsanancin yunwa. Likitocinmu na Najeriya na gobe da injiniyoyi da malamai a kan naira 33,000 a wata suke rayuwa. Ina naira 77,000 ɗin da aka yi musu alkawari? Yanzu watanni nawa kenan? Haka za a bar su? A daidai wannan lokaci da farashin buhun shinkafa ya fi abin da ake basu a wata. Kuma a wannan halin da ake ciki, 'yan siyasa daga gwamnoni har su wajen shugaban ƙasa suna kashe makudan kuɗi wajen sayan motoci manya-manya da tafiyoyi, suna tafiya yawon duniya, suna kashe makudan kuɗaɗe, ga kuma maka makan albashin da suke biyan kansu na miliyoyi a wata. Ina 'yan majalisa suke? Su Akpabio. Da yake wannan bai shafi 'ya'yansu ba, da yake wannan bai shafi abin da za su samu ba, ko zai bai shafi kujerarsu ba, shine suka yi shiru ko? In batun Natasha ne da yanzu duka sun ɗaga murya har an ɗauki mataki, amma samarin ƙasa ko in ce matasan ƙasa abin da za su rayu ma da shi an ba an wannan, tunda su sun samu kowa ya rasa. Idan ayyukan yi ne, sun gwammace su ɓata lokaci akan abubuwa marasa amfani da canzawa tituna sunaye da kuɗaɗen da su za su saka cikin aljihunansu. Amma buƙatun matasan ƙasa shi wannan ba shine a gabansu. A daidai lokacin da sun toshe kunnuwansu sun ki sauraron kiraye-kiraye da kukan da 'yan NYSC suke yi na rashin abin da za su ci, abin da za su saka a aljihunsu da abin da za su yi safara da shi. Majalisa, wai kun san abin da yake da muhimmanci ma a ƙasar nan kuwa? Kuna ma da kunya da mutunci da tunani kuwa? To ku yi shiru da kuwa shugabannin, ku bar su a cikin wannan halin ku ga abin da zai faru. Mata za su fara karuwanci domin su biya kuɗin haya. Wasu kuma sata za su fara yi domin su samu su ci abinci. Sannan rashin abinci mai kyau yana jawo cututtuka da rashin lafiya. Wannan fa ba ƙaramar matsala ba ce, yaudara ce da cin amanar ƙasa. Matasan ku suna nan suna ƙara lalacewa yayin da ku kuke cika aljihunan ku da cikin. Gwamnatin Najeriya, abin ya kai makura. Ku biya su 77,000 ɗinsu yanzu yanzu. Jin daɗin ku, tafiye-tafiyen ku, sababbin motocin ku, biya wa 'ya'yanku kuɗaɗe su tafi ƙasar waje su yi karatu, duk wannan za su ɗan iya jira na wannan lokaci tukunna. Waɗannan a gama da su, in su sai ku je ku ci gaba da duk sata da abubuwan da kuke yi, mutanen banza kawai. Wane ne yake mamakin zargin da Sanata Natasha take wa Akpabio? Ya ɗaga hannu. Maga, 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 daga hannu, daga hannu, daga hannu, maga ko a ga kana. Kai, wai yanzu kai kake mamakin mutumin nan wanda sanda jama'a suke fama da yunwa da talauci za su yi zanga-zanga ya ce ku je ku ta zanga-zanga, mu muna gida muna cin abinci? Ko wannan mutumin ne ka manta sanda ana cikin talauci an ƙara farashin komai, mutane suna shan wahala, amma ya yi subutar baki ya ɗauka babu kyamara yake cewa wai kowane sanata ɗan majalisa ya je ya duba cikin akawun ɗinsa an tura masa da 'yan kuɗaɗen addu'a, abinda karya doka ne. Ba kai mamakin waɗannan ba? Shi ne aka ringa mamakin dan an ce gashi irin abin da yake ƙoƙarin yi da Sanata Natasha.
Kai talaka.
Na'am, honorable.
Ka gani kai ka zaɓe ni tunda na ce ni zan iya wannan aikin kuma ga abin da zan maka.
Wannan haka yake, honorable.
Sannan kai kake biya na albashi mai tsoka wanda nake hutawa ni da iyalaina.
Babu shakka.
Sannan kai ka bani gidan gwamnati nake zama a ciki.
Ni ko kaga kuɗin hayan ma yanzu wallahi ba ni da shi.
Ka biya min kuɗin abinci da tafiye-tafiye.
Kuma mu yunwa yanzu ya addabi kowa a gida.
To yanzu kai kuma abin da zan maka shine dan maka ɗan fentin ajujuwa.
To, honorable,
Ba za ka yabe ni ba?
In yabe ka? Ba aikin da kace za ka yi mana akan cewa za ka gyara duka makarantu ka inganta ilimi. Wannan ai baka riga ma ka yi abin da kace za ka yi ba, dan fenti mu me zai yi mana? Baki ɗaya gyara muke so, wallahi muna cikin baka.
Lefted kawai.